Ƙarshen aya nan, wa kana haqqan alaina nasarul mu'minina, ana karanta shi domin samun nasara da tsaruwa daga barin dukkanin sharori da samun nasarori a rayuwa. Kowa ya riƙe, ko da harka za ka fita, alal aƙalli ko 111 ka karanta. Idan ko mutum ya lizimci wa kana haqqan alaina nasarul mu'minina, ko da kullun safe da yamma ne, adadin jalla 33, to insha Allah ba dai wata harka ta rayuwa ko wani abu ya zo ya ce wai ba, ko ya shiga wani abu bai nasara ba, ko wasu su je su haɗa kai su dinga ƙoƙarin danne ka ko ci ma zarafi. In dai ka riƙe Allah da manzo Allah kana ta karanta wannan, Allah zai kare ka. Saboda kuna kallo mutane sakaci ne da su. Kai kana nan kana neman alkhairi, kana neman ya asiri zai rufe, ya za a samu nasara, ya za a yi kaza, ya duk alheri, ya za a yi mu jike mu duka. Wasu suna can suna goro, suna ta ya za su yi da kai, ya za su ci maka mutunci, ya za su wargaza ka. To in ka riƙe Allah kana ta jan wa kana haqqan alaina nasarul mu'minin, tana Allah zai wargaje maka su. Kowa ya riƙe, in dai mutum zai samu ya samu a ce ka ɗauki yin wannan, Allah ya taimaka mutum ya riƙe, alal aƙalli ma a ce kullum ka yi da safe an gama wuridan ka karanta wa kana haƙan alaina nasarar mumini na 33, da yamma kai 33, da daddare kafin ka kwanta. To insha Allahu za in kuma baka samu damar, kana tunanin ka samu wata a lokaci ɗaya a cikin rana, ko da safe ko da yamma, kai adadin kawai guda, ka haɗa biyan zai baka adadin Allahu, sai ka karanta 66, wa kana haqqan alaina nasarul mu'minina. Rigimar yanzu ba surutu ba ne, eh kace na ce kace ɗar sharrin mutum da tanajinsa. Riƙe Allah, Allah ka ba mu nasara.